Yarima dai yana cikin wani hali, Yarima yana cikin tsaka mai wuya ta yadda ya yi ƙoƙarin cewa kar mahaifiyarsa ta gane cewa yana son Badariya. To dai an samu wata ta zo ta bayyana wa mahaifiyar Yarima cewa suna soyayya da Badariya, inda aka yi cewa mahaifiyarsa ma yana can suna tare da Badariya a yanzu haka. Inda babu shakka dai mahaifiyar Yarima hankalinta ya tashi sakamakon cewa irin abubuwan da suka faru a baya, inda ba ta so wani abu ya ƙara faruwa a nan gaba. Inda babu shakka dai ta kira Yarima domin jin tabbacin abubuwan da ta ji a gari. Hakan kuma ya tabbatar mata da cewa wannan dalilan da kika ji haka ne a wajen. To a yanzu dai za ku ji fushin mahaifiyarta, inda mahaifiyar Yarima ta gaggaya mai abubuwan da yake ranta, inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da fushin mahaifiyar Yarima, inda babu ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, sai ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun rahotanni da zarar mun ɗora. A yayin da Yarima ya fito daga ɗakin mahaifiyarsa a fusace, hakan ne ya nuna cewa abubuwan da ya ji mahaifiyarsa ta gaya masa bai masa daɗi ba, inda babu shakka a yanzu dai ya nemi mahaifin Badariya domin ya zo ya same shi a fadarsa. Babu shakka wannan lamari da ake tattaunawa ya yi matuƙar munana, inda a yanzu haka za mu ji abubuwan da suka tattauna tare da mahaifiyarsa da kuma shi kuma mahaifin Badariya, inda babu shakka Yarima ya yi wa mahaifin Badariya kiran gaggawa ya zo ya same shi har inda yake, ba kuma tare da ɓata lokaci ba. Inda babu shakka Badariya dai ta yi matuƙar farin cikin kasancewa da ita tare da Yarima a lokacin da suke cin abinci, inda ita dai hankalinta ya kwanta sabida ta sami Yarima, inda shi kuma Yarima hankalinsa a tashe yake, inda mahaifiyarsa ta nuna masa cewa ba ta son wannan lamari, inda ba ta yadda ba da ya auro wata a bare in ba 'yar cikin gida ba. To haka dai hankalinsa ya yi matuƙar tashi ta yadda aka nuna masa cewa shi da Badariya ba za su taɓa iya yin aure ba, sakamakon cewa ba sa'arsa ba ce, amma dai ya je ya samo sa'arsa. A yanzu haka dai Yarima ya sanar da mahaifin Badariya duk abubuwan da suke faruwa da kuma abin da mahaifiyarsa ta ce. To don haka a yanzu haka yana yin ƙoƙarin cewa zai iya haƙura da Badariya sakamakon cewa baya so ya ga fushin mahaifiyarsa, inda wannan lamari ya ɗaga hankalin mahaifin Badariya sakamakon cewa burin mahaifin Badariya wato Badariya ta shigo gidan sarauta, shi kuma ya zama ɗan sarki. To hakan dai ya ci tura, inda yake kokwanton cewa ya aka yi wannan magana ta fita a cikin wannan gida har kuma ta zo wajen mahaifiyar Yarima. To a yanzu dai za ku ji yadda mahaifin Badariya ya je ya samu Badariya da magana cewa ga fa mahaifin Badariya ya samu Badariya ya gaya mata ga fa abin da Yarima ya ce. To masu sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ci gaba da wannan sharhi na gidan sarauta a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana.